Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yawa yan uwa, ga alƙawarin da na yi muku na hatimi. Wannan aikin muna kiran shi hadaratu ilahi. Muna da dingeni nashi ramli ne, muna da dingeni nashi ramli ne. Wannan ba ramli ba ne, wannan hatimi ne na abarani. Hatimi ne wanda idan ka ɗauka ka saka bukatanka a ciki, Allah zai amsa. Ta yiwu mutane suna da irin shi dubu, akwai malamai suna da irin shi zakilime ba su san aikin shi ba. Ko kuma wani yana da shi ya san aiki kwalli ɗaya ne da shi. Wani zai iya sanin aiki kwalli biyu ne da shi. To mu aikin da na san wannan hatimin yana yi ba adadi. Jiya lokacin da na ɗauke, na tona rami, na saka gishiri, na zuba zuma, na zuba rubutu astaghfirullah, na zo na zuba zuma. Rubutun da na zuba hatimin nan ne. Hatimin nan ne za a rubuta ƙafa 900. Tsakiyan nan da kake gani, tsakiyan shine za ka sa buƙatanka. Wani yana sa gida, wani yana sa motoci, wani yana sa aure, wani yana sa Allah ya ba su kuɗi, wani yana sa filaye. Ni ɗin da na yi aiki da shi bai fi wata ɗaya ba. Abun da nake buƙata don in gwada ne, saboda akwai wani ƙanina ne na nuna mai sirrin ne. Ina so in bashi sirrin, amma kafin in bashi, bari da idonsa ya ga aikin sirrin tukunna. Shi ne idan ya ɗauki sirrin zai ga muhimmancin shi, ba zai yi wasa da shi. Na sa aka yi min hatimi aka gyara. Na sa kawai gida, filaye gida a tsakiya. Da hannun shi ya saka, muka wanke. Muka je jeji. Na ce tona nashi rami daban, ni zan tona nawa rami daban. Nashi ramin ya zuba abun da yake buƙata ya faɗa. Nawa kuma abun da na riga sa na ce ya rubuta gidaje. Aikin baya yi wa mutum biyu, mutum ɗaya ne zai yi amfani da shi. Na nuna mai ne cewa aikin yana yi, amma abun da ka saka a hatimin shi ne kawai zai. Idan baka sa komai a hatimin ba, ka zo ka wanke, ka je ka yi aiki da shi, ba zai yi ba. Abun da ka saka a cikin alkawari ne. Kun fa yakun ne wannan hatimi. Abun da ka zuba a ciki shi Allah zai baka. Bare taɓa yin kwana ba, wannan sirrin ba kwana-kwana. Na sa kawai fili ko gidaje, na ce da hannun shi ya rubuta. Amma ni ne na saka uzurina, shi bai sa uzurinsa. Muka je jeji kamar yadda na yi jiya, haka na yi, shi ma ya yi. Ɗan uwana, ni ba zan ma rantsuwa ba saboda ba na son naka. Ba na so ma ka ce ka yarda da ni. Ka ga rantsuwa abu guda uku ne ke kawo rantsuwa. In ka yi kwaɗayi, za ka rantse don a san da gaskinka. In ka ji tsoro, za ka rantse don ka kuɓuta. In ka raina kanka, za ka yi rantsuwa don a yarda da kai. To ni ba na so ka yarda da ni. Haka zalika ban raina kaina ba. Na uku, ba na kwaɗayin abunka. Saboda duk abun da kake da shi, Allah ya bani iri-irinsa. Wataƙila ina da abun da kai baka da shi. Kai ma za ka iya kasance kana da abun da ni ban da shi. Hatimin nan ƙafa 900 ake rubuta sa uzuri. Mai gida sati 2 ne. Gida ɗaya, ɗaya, ɗaya guda huɗu. Ɗaya gashi muna gina, sauran filaye ne tsakani da Allah. Duka kuma sun zo a jere ne. An yi wannan yau, gobe jibi an je an yi wancan, gobe jibi an je an yi wancan, kuma duka kuɗaɗen an biya. Kuma duka ire-iren kuɗaɗen da muka kashe na siyan gidajen, ire-iren kuɗin kuma ya sake komowa. Sai yasa nake cewa mutum, in za ka yi aiki ko kuma za ka yi, ka duba mana. Asama ka duba mana wutan kar su ƙona abu. Shi yasa nake cewa mutane, idan za ka yi abu, ka yi da gaske. Kar ka yi waiwai. In za ka yi kawai ka yi, in ba za ka yi ka bari. Hatimin nan gashi, hadaratu ilahi.
Za ka ga malamai, ƙananan malamai, kai za ka ga malamai dubu suna da irin shi, me ba su san amfanin shi. Mai gida, idan ka rubuta hatimin nan yanda yake haka, ka ɗauka kawai ka je ka buga. Ka saka wuzirinka, na baka kwana 7 da yardan Allah. Ko da Allah bai baka sa'a ba, dalilin darajar sunan nan da darajar wannan abun Allah zai ji tausayin ka iya baka ba, saboda komai sanadi ne. Duniyan nan da muke ciki sanadi ne ya kawo mu. Lahira sanadi ne Allah zai kuɓutar da kai. Sanadi ba wasa ba ne. Sanadin wani abu shi yake gyaran abu. Mai gida, ga sirrin nan na baku fi sabilillah. Idan ka rubuta kafa 900 za ka saka galan. Ka siya zuma fiyo lita 1. Ka siya gishiri cikin hannu biyu haka sau bakwai. Ka tona rami ka fara zuba gishiri. Ka zuba ruwan rubutun a kan gishiri sai ka zuba zuma a ƙarshe. Ba za ka rufe ramin ba sai ka tafi. Ai ƙasan zai zo ya sha ruwan, sai ya sha gishirin. Zuman kuma zai yi filasta nashi ne, zuman ne zai riƙe. Mai gida, an gama fa. Da yardan Allah. In gida kake so in ka saka Allah zai baka, in motoci kake so Allah zai baka, in aure ne Allah zai baka, in kuɗi kake so ka saka. Sirrin nan na ba da shi fi sabilillah. Kaga wayansu suna da irin shi, na ga wanda suke da irin wannan exactly. Me su ba su san wani abu da shi ba. A haɗa da ɗanyen nama a ba kare, kare ya ci na aure. Wayansu za su yi shi, a sa sunanka da sunan mamanka, a ringa wanka ana sha. Ruhanis, wannan hatimin ruhanin shi yana da sauri fiye da tunaninka. Sunan shi Kalkayisu. Ya yi shekara 583 aljanin. Shekara 583 yana raye, Kalkayisu. Aljanu Allah ya ba su nisan kwana. Mai gida, nake gaya ma magana nan ba sai ka yadda ko kar ka yadda, wannan bai dame ni. Rijiyan kaga ramin da na tona rannan ka fahimta, kar ka ce shi ma baka fahimta ba. Ramin da na tona jiya, aikinsa ne wannan hatimin da na ce zan sa muku jiya da daddare. Ban samu time ɗin baku ba amma yanzu gashi. Mai gida, ni bana baka sirri rabi in aje rabi. Haka zalika bana fara baka sirri sai in ce ga lamban waya na, ƙarin bayani sai ka kira ni. Me yasa bana son kuɗinka? Dan Allah nake aiki. Shi ne ya jawo haka ne. Idan ka ji wannan, ka ɗauka ka gwada. Idan ba za ka iya ba, ka adana wa 'ya'yanka, ka ajiye musu. Sai mutum ka yi ra'ayi za ka yi abu, in ba ka yi ra'ayi ba, ba za ka yi ba. Sai ka yi ra'ayin abu za ka yi, in ba ka yi ra'ayin abu ba, ba za ka yi ba. Ga sirri ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyan annabi. Allah ya ƙara mana soyayyan annabi. Mai gida, sirri nan malamai dubu suna da shi ba su san aikin shi. Wayansu sun san aikin su confirm amma suna ɓoyewa. Wani yana da sirri fa in ya ganka wahala maimakon ya baka kai ka huta zai ajiye. Shi sirrin bare mai aiki ba, kai da kanka da kake wahala bai baka ba. Allah ya ce tashi in taimake ka. Mai gida, idan ka ji sirrin nan kar ka cutar da kanka. Ka ɗauka ka yi. Ni da na bayar ba wai abu zan samu a ciki ba a gunka. Ba wai yabonka nake so ba. Abin da Allah zai biya ni da shi, shi nake so. Idan na baka fatoyin ƙarya, baran tsallake siraɗi ran kiyama sai Allah ya tambaye ni. Fatoyin da kake ba wa mutane gashi gashi. Ka gani? Tabbas Allah zai tambaye ni da shi ran kiyama saboda da zuciya ɗaya na baka, kuma abun da na baka sai da na gwada na gani yana yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ni ban san adadin shi ba. In zan zo in baka sai na gwada maka ka gani tukuna. Ka ga abun da na samu sai kai ma ka ɗauka ka yi, za ka samu ƙarfin gwiwan yin aiki. Ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya sai da na sa ya gani da ido. Ya gani. Kuɗaɗen da muka sayi gidajen da filayen da shi su suka irga. A lokacin ba mu da niyyar sayan gidaje ma saboda lokacin noma ne, muna noma ne yanzu. Amma na nuna mai gashi gashi an yi kuma Allah ya amsa. Kai ma in ka yi, in Allah ya yarda Allah zai amsa. Kar ka ce na yi maka aiki na akwai tsada. Aiki na akwai tsada, akwai tsada. Wannan ba zan maka shi da sauƙi ba. Ka yi wa kanka ka bar ni. Ka bar ni kawai.
Kar ka kira ni a waya, bana so.